Idan ka tashi wankan janaba, abu nawa ne a kanka? Abu huɗu ne ko biyar ne? Abu na farko da ke kanka lokacin da ka tashi wankan janaba, kulla niyya a zuciyarka. Amma kafin ka kulla niyya, ana buƙatar ka wanke, ka karkato bokiti ko kokon da ruwa ke ciki, ka wanke hannayenka su. To lokacin za ka fara wanka kenan. Wannan wanke hannayen baya cikin mai wanka, za ka fara wanka kenan. Dan za ka riƙa kamfatar ruwan da hannunka, to ya kamata ka tabbatar hannun babu datti kafin ka fara tsoma shi kana ɗebowa kana amfani da shi. Ka wanke hannayenka ko ka buɗe famfo ka wanke hannayenka, to za ka fara ɗiban ruwa, za ka yi wankan janaba. To abin da za ka yi na farko shine tsarki, wato ka wanke gaɓarka. A wajen wannan wanke gaba ɗin za ka ƙulla niyya. Niyyar mai niyyar yin wankan janaba. Niyya kuma a zuciya take, ba a faɗinta da baka. Faɗin niyya da baka ma bid'a ne. Za ka ƙulla niyyar wankan janaba a zuciyarka, a aikace kana ɗiban ruwa domin wanke gabanka. Ba a faɗi ga adadin da za ka wanke ba, gwargwadon da kake jin wannan wurin yawon kuka kawar da dattin da ke wajen. Ka gama wannan kenan. Abu na biyu shine sai ka zo sai ka yi alwala, irin siffar alwalar da muka yi bayani. Za ka gama komai na alwala in banda wankin kafa, sai ka bar shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku yanzu da za ka yi shine sai ka wanke kanka. To ya za ka wanke kai? Kafin wanke kai, ana son ka ɗauki hannayenka ka tsoma a cikin ruwa, sai ka fito da su haka babu komai, sai ka diddirza kanka ko ina da ko ina inda gashi yake. Saboda a waɗansu lokuta ko galibin lokaci, yayin da mani ke fita a jikin ɗan adam, fita ta zaɓinsa, ta jin daɗinsa, ƙofofin gashi suka bubbuɗe. To amfanin diddirza wannan, bayan ka jiƙa hannunka da ruwa kana diddirza, duk ƙofofin za su bi su rufe kafin ka fara zuba ruwan wanke kai. Idan ka zuba ruwa a haka wani lokaci, ƙofofin ba su riga sun koma sun rufe ba, sai a haifar maka da nauyin kai, ka ji gingirin kamar kana ɗauke da dutse, ko ka ji kunnen ka baka ji sosai, ana ta magana kana ta bugawa haka ba ka ji kafin ka dawo daidai zuwa waɗansu 'yan mintuna ko wani abu makamancin haka. To shi yasa sai aka koya cewa ka sa hannunka a cikin ruwa, sai ka tsoma ka fitar, sai ka diddirza ko ina. Wannan ba wankin kan ba ne. Sannan sai ka ɗebo ruwa cikin tafin hannunka na dama, ka zuba a kanka, ka mummurza ko ina ya taɓa kanka, ko mun yawan gashinka. To wanki ɗaya kenan. Sai ka ɗebo na biyu, sai ka zuba kuma, shi ma ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, duk inda gashi yake, duk ko ina ka wanke kanka, duk inda dai za a ji sunan kai ka wanke shi tas. Na biyu kenan. Sai na uku ka sake ɗebowa ka wanke, ka yi na uku kenan. Duk da hannu ɗaya, ba da hannu biyu za ka ɗebo ruwan ba, ya yi yawa. Da hannu ɗaya za ka kamfata. Cikin tafin hannu nawa kenan? Uku mutum yake wanke kai da shi. Kowane ɗaya ya isa ka jika ko ina a jikinka, dan ba ta aka yi ruwan wankan janaba sai ya gudana ba, hukunci ne, ba wai da take gudanarwa ba. Akwai lokacin da kafin ka kusanci iyalinka sai da kai wanka, kai ado, ka sanya turare, sannan ka gama kuma ce kai wanka. Wannan wankan dauda ne ko na ibada? To na ibada kuma na buƙatar ana ta son a yi ta zuba ruwa ne yana gudu. Yadda ibada aka tsara haka za ka yi. Ka gama wanke kai, to daga lokacin sai ka ɗebi ruwa kuma da hannunka guda biyu, babu laifi ka kamfato da hannunka guda biyu, sai ka zuba a jikinka, ka fara da tsagen jikinka na dama, ka gama har ƙasa inda ma'alwallanka take, ka sake ɗebowa ka zuba a tsaban jikinka na hagu, ka gama har ƙasa, ka tabbatar ko ina ruwa ya kai. Ba ta aka yi sai ka cuɗa ko ina ba, amma ka samu tabbacin ko ina ruwa ya yi mai ya taɓa. To daga nan gurin abu na ƙarshe da za ka yi shine sai ka zo ka ƙarasa wankin kafa da ka faro na alwala kenan. Ka wanke kafar dama zuwa idan sawu, kafar hagu zuwa idan sawu, shikenan ka gama wankan janaba. Wannan ita ce siffa mafi kamala ta wankan janaba. Kar ku manta, farko yin tsarki wanda nan mutum zai kulla niyya. Na biyu, wanke kai so nawa? So uku. Na uku, wanke dukkan jiki gaba ɗaya Tsagen dama da tsagen hagu, zai fara tsagen dama sannan na huɗu shine mai wanke kafafu. Shikenan fa, wannan shine wankan janaba bisa ga siffar kamala da ake buƙata. In wankan biki ne ma mace za ta yi, jinin biki ya yanke, haka za ta yi. In wankan haila ne ma jinin haila ya yanke, haka za ta yi. In wankan juma'a za ka yi, haka za ka yi. In wankan sanya ihrami ne ma duk haka za ka yi. Bambancin su shine mai niyya. Bambancin su kawai hukunci ko niyya. Hukunci, wankan janaba da wankan haila da na biki wajibi ne, amma wankan juma'a fa mustahabbi ne. Wankan sanya ihrami fa mustahabbi ne. Sai kuma niyya, shine bambancin su kawai.
Wankan gawa.
Na'am.
Malam ba
Idan ka zo yin alwala ɗin, misali, sai za ka yi shafa kai kuma daga baya za ka yi wannan guda ukun da
Ƙwarai da gaske, ai na ce maka siffar alwala.
sai ka yi ta gaba.
Siffar alwala yadda take, me yasa na ce yadda take? Ban rage komai ba. Inda akwai wani abu da ya kamata in faɗa maka shi. Amma na ce maka yadda kai siffar alwala da muka ambata. Kaga ban ce ka rage wani abu ba. Sai na ce sai wankin kafa zaka jinkirta. Ka gani? Kun fahimci wannan ai? To wannan ita ce siffa ta farko ta kamala ta wankan janaba. Banda wannan siffar akwai siffa ta al-ijza, ita ta wadatar. Wato ba idan ka yi ta ya halatta, amma wannan ta fi ta lada, wancan kuma in ka yi ta ba kuskure kai ba, wankan ya yi shi ma. Ita ce mai kana zuwa ka kulla niyya, kana kulla niyya kawai sai ka ɗebi ruwa gaba ɗaya ka kware a jikinka ko ina ka ci gaba da cuccuɗawa, ko ka buɗe shawa ya yi ta zuba, ko kuma ka faɗa cikin irin swimming pool ɗin nan duk ka jijjiga ko ina jikinka ka fito, to sai ka ɗebi ruwa cikin tafin hannu ka kurkure baki ka shaƙa ka face ka sake ɗiba har sau nawa? So uku, shikenan ka kammala wanka.
Wanka fa malam.
Ban ji ba.
Sallah fa mutum zai yi da wanka.
Shikenan ka kammala wankan janaba. Yadda za ka yi sallah da wancan za ka yi sallah da wannan. Ba ka cewa ai ba alwala a cikinsa. Alwala abin da yake wajabta ta, idan abin da yake wajabta wanka ya zo, ita alwala ta narke a cikin wankan. Idan an yi wanka shikenan ya shafi alwala ta shiga ciki. Domin alhadasul asghar yandariju tahta alhadasul akbar. Shi ƙaramin kari yana shiga ƙarƙashin babban kari. Ma'ana idan dalilin alwala ya kama ka sai daga baya na wanka ya kama ka, to idan kai wankan to har alwalan ma ka yi. Amma idan dalilin wanka ne ya kama ka dan kai alwala ko ba za ta wadatar ba, sai kai har sai kai wanka.
Akramakallah.
Wannan shi kansa wannan hadisi ya nuna cikin Sahihu Muslim, shi wannan nabi dan kar ku samu shakka. Amma wanda ya wancan na farko ya fi lada, wanda ya na biyun kuma bai laifi ba kuma abin da kaga ya danganta. Ka farka an kusa tayar da sallah, kaga sai mutum yayi na gaggawar ko wani dalili cikin dalilai ko wani uzuri cikin uzurorinka. Wannan misali ne kawai.
Akramakallah.
Ina son mu gama daki daki don wani na son duk su shiga kasa ɗaya. Yanzu muka fara amsa